Maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar ka yi wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all, ƙararrawa sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, miladiya ta 2024. A wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci domin ɗorawa da wannan karatu mai albarka. A jiya har yanzu muna cikin wannan sura, suratul Nazi'at. Mun karanta ayoyi guda 14 a wannan sura mai albarka. To a yau insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya a cikin wannan sura, aya ta 15.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki bayan ya yi mana magana akan fa inna ma hiya zajratun wahida, hakika wannan tsawa ce wacce take guda ɗaya. Fa idza hum bisahira, Kawai sai ka gansu ga su a bayan ƙasa. To sai Allah ya ci gaba da cewa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa ya zo maka ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam? Id nadahu rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kirawo shi, bilwadil muqaddasi, ga wannan ramin wanda yake mai tsarki, wani kwari, wani rami shine duwa, wajen ana kiransa duwa. To shin labarin Annabi Musa ya zo maka ya ma'aikin Allah lokacin da ubangijinsa ya kira shi bilwadil muqaddasi, a wannan rami wanda yake mai tsarki duwa, a wajen da ake kiransa duwa. Idhab ila fir'auna, aka ce ka tafi zuwa fir'auna ya kai Annabi Musa, innahu tagha, domin shi ya ƙetare iyaka, ya yi ɗagawa. Faqul hal laka ila an tazakka, ka ce da shi ko za ka zo, ma'ana ko za ka so zuwa ka tsarkaka, ma'ana ka shigo cikin musulunci, ka je ka gaya masa. A cikin surat Taha aka ce idhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kaga nan abin da aka ce musu kenan Annabi Musa da Harun, ku tafi wajen Fir'auna fadarsa, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Gaya masa zance wanda yake mai taushi, la'allahu yatazakkaru, ko yawa azantu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. To a nan shine aka ce fa qul hal laka ila an tazakka, kace shin ko za ka so izuwa ka tsarkaka, ka zo ka tsarkaka ka shiga cikin musulunci? Wa ahadiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, sai ka ji tsoronsa. Abinda ake nufi in shiryar da kai shine in nuna maka hanyar shiryar, domin Allah shi yake shiryarwa, sanya shirya a cikin zuciya, a kimsa ta da karɓarta sai Allah. Annabawa suna su isar da saƙon Allah ga bayan Allah. Dacewa da wannan shiryar bawan Allah ya dace da ita ya karɓe ta sai idan Allah ya so, sai wanda Allah ya shirye da shi. To shine wa ahadi yakan shiryar da kai ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fa taksha, sai ka ji tsoronsa. Fa arahul ayatal kubra, sai ya nuna masa wannan ayar mafi girma. Wata aya ce ta Annabi Musa, shine wannan hannun nasa ko kuma wannan sandar tasa, abin da malamai suka faɗa kenan. Fa arahul ayatal kubra, sai ya nuna masa wannan ayar mafi girma. Aka ce a lokacin da Annabi Musa ya fito da hannunsa, fa idza hiya bayda, ko sai a gan shi yana haske. Idan ya sa hannunsa a aljihunsa ya fito da shi, sai a ga ya kama haske mai walwali haske. Wannan ita ma aya ce. Ko kuma sandarsa ɗin nan, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Kaga wannan sanda Annabi Musa kenan sai ya jefa. Fa a wata aya aka ce fa alqa asahu fa idza hiya thubanun mubin, sai ya jefa da wannan sandar tasa, kawai sai ta zama wanda yake babban maciji mabayyani, gashi ya bayyana. Saboda haka sai ta haɗiye sauran macizan masu sihirin shi Fir'auna din. To a nan shi ne aka ce fa arahul ayatal kubra, sai ya nuna masa wannan ayar tasa mafi girma. Faka gaba, sai ya karyata shi Fir'auna, wa asa, ya saba umarnin da aka masa. Thumma adbara, sannan ya juya da baya, yas'a, yana tafiya yana gaggawa, ya tafiyarsa, bai karɓi wannan saƙon Allah ba. Fa hashara, sai ya yi gayya, ya tara mutane, ya tara mutane. Fanada, sai ya kira, ya ce me? Faƙala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Idan akwai wasu allolin to ni ne mafi ɗaukaka cikinsu. Can surat Taha aka ce a fata wallahi fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yasitakum bi'azab wa qad khaba man iftara. Bayan an ce ya tara mutanensa, wa an yi sharan nasu duha, ya tara mutane da walaha lokacin hantsi aka tara mutane, saboda haka sai ya kirawo su. To a nan ma sai aka ce fa hashara, Sai gayyar mutane, aka tara mutane a fadarsa. Fanada, sai ya kira. Faƙala, sai ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Fa akhadhahu Allah, daga ƙarshe sai Allah ya kama shi. Nakala al-akhirati wal ula, uquba, azaba wacce take ta magana farko, ta magana ƙarshe da magana farko. Kaga ta farko ai fa kaza ko ya ƙaryata ya sa. Ta biyu kuma da ya ce fa qala ana rabbukum al'ala, to shi ne fa akhadhahu Allah, sai Allah ya kama shi ya dange shi. Nakala al-akhirati, hukuma wacce take ta magana ƙarshe, wal ula, da ta farko. Saboda me? A wancan aya aka ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Har sai da wannan ruwan ya zo ya shiga ya kusa shanye shi, kogin da ya shiga, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Na yi imani da irin abin da bani Isra'il suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Allah ya ce al'ana qad asaita qablu wa kunta min al-muslimin, sai yanzu za ka yi imani ka shiga musulunci. Wa kunta mana wa qad, bayan kayi abin da yake sako, kayi barna, al'ana qad asaita, ka saba Allah, wa kunta min al-muslimin, wa kunta min al-muslimin, ka kasance daga cikin masu barna. To sai aka ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To a yau za mu ziyartar da jikinka domin ka zanto aya ga wanda suke a bayan ka in sun zo. To a nan shine fa akadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, inna fi zalika, haqiqa a cikin haka, la ibratan, akwai izina, liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi masu albarka, yukhbiru ta'ala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an ibadihi wa rasulihi Musa aw an abdihi wa rasulihi Musa alaihi salam. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari akan bawansa kuma manzansa Annabi Musa alaihi salam, annahu ibta'athahu ila fir'aun, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tura Annabi Musa zuwa ga Fir'aun ya kira shi zuwa ga musulunci. Wa ayyadahu Allah bil mu'jizat, kuma Allah ya karfafi Annabi Musa da mu'jizozi wanda za su karfafe shi a wannan da'awa tasa, kamar wannan sanda ɗin da ya tafi da ita kuma ta yi amfani a wajen da hannunsa in ya fito da shi sai a ga ya kama haske. Wa ma hadha istamara ala kufrihi wa tughyanihi hatta akhadahu Allah akhadha azizun muqtadir. Tare da haka amma sai ya ci gaba da akan, ma'ana ya ci gaba akan wannan kafircin nasa shi Fir'auna, duk da Annabi Musa ya ci gaba da kafircinsa da ƙetare iyakarsa har sai da Allah ya kama shi kamun wanda yake mai tsanani. Wa kazalika aqibatu man khalafa wa kadzaba bima ji'ta bihi. Aka ce kamar haka yake kasancewa sakamako ko ƙarshe ga wanda ya saba maka ya karyata abin da ka zo da shi. Walizalika qala fi akhir qissa, saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya faɗa a ƙarshen wannan kisa da yake cewa inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Haƙiƙa a cikin wannan akwai izina liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. To kaga a nan sai aka ce hal ataka hadithu Musa, ayar farko kenan. Ana nufin hal samita bi khabarihi, shin ka ji labarin sa shi Annabi Musa ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Iznada rabbana, iznada rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kirawo shi, ai kallamahu nida, lokacin da Allah ya gana da shi. Cikin a wancan ayar Allah mulkin sarki yake cewa wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 wa tamma miqatu rabbih 40 layla. Muka gana da Annabi Musa 30 laylatan, darare 30, wa atmamnaha bi 10, sai muka cike su da 10, sai suka koma 40 laila, darare 40. To shine idna da rabbuhu bil wadi al muqaddas, a wani rami wanda yake al muqaddas, mai tsarki.
Shine al-mutahhar aw mutahhir, wanda yake mai tsarki ko wanda aka tsarkake. Duwa ana kiransa duwa wannan wajen. Wani ismul wadi ala sahih, wannan shine sunan wannan ramin a bisa zance mafi inganci inda Allah ya gana da Annabi Musa. Can kuma da aka ce fil buq'ati mubarakati min ash-shajarati an ya Musa innahu ana Allahu qadir. To kaga da aka ce fil buq'ati mubaraka, can kuma aka ce a ƙasa wacce take mai albarka Allah ya gana da shi. To shine bil wadi al muqaddas tuwa. Izhab ila fir'auna, aka ce ka tafi zuwa ga fir'auna, innahu tagha, domin shi yayi ɗagawa, ya ƙetare iyaka, tajabbara wa tamarrada wa ata, ma'ana yayi jabbiranci, yayi girman kai, ya ƙetare iyaka, saboda haka har ya ce shi Ubangiji ne ma. To aka ce in ka je saƙon da za ka gaya masa, fa qul hal laka ila an tazakka, shin za ka so izuwa ka tsarkaka, za ka so ka shiga cikin addinin musulunci ka tsarkaka daga wannan dattin shirka da bauta wani Allah da cewa da awa cewa kai Allah ne? To shi ne saƙon da aka ce kullahu hal laka an tujiba ila dariqatin wa maslakin tuzakki bihi wa taslimu wa tuqiru. Ana nufin shin za ka zo ka amsa zuwa ga wata hanya da wani tafarki wanda za ka tsarkaka da shi, sannan kuma ka kukuta ka yi biyayya ga Ubangiji? Wa ahadiyaka ila rabbika, kuma in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka. Ai adulluka ala ibadati rabbika, ana nufin nuna maka bautar Ubangijinka. Bayan ka karɓi saƙon da aka ce ka ba Allah, ka yi biyayya ga Allah, ka bauta Allah, to za a nuna maka kuma hanyar da za ka bauta Ubangijinka. To shine wa ahadiyaka, in shiryar da kai, nuna maka ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, wannan bautar tasa ya za ka bauta masa. Fatakhsha, sai ka ji tsoron Allah da yin ai wa tasiru qalbuka khadi'an lahu mudi'an khashi'an ba'da ma kana qasiyan khabithan ba'idan min alkhairi. Saboda haka sai ya zanto zuciyarka ta koma ta yi kankan, ta kaskantar da kai, ma'ana ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, ka yi biyayya a gare shi, ka ji tsoronsa. Bayan da zuciyar taka ta kasance busasshiya, ƙeƙashashiya, ta yi nisa daga alkhairi, to shine wa ahdiyaka ila rabbika fa yakhsha, sai shirye da kai zuwa ga Ubangijinka, sai ka ji tsoro, sai zuciyar ta yi taushi, sai zuciyar ta karaya, ta dawo ta ji tsoron Allah. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma', wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Aka ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatan ku suka bushe bayan haka, suka ƙeƙashe, fa hiya kal hijarati, sai suka kasance kamar dutse wajen bushewa, au ashaddu qaswa, ko kuma zukatan suka kuma dutsen ƙeƙashewa da bushewa. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, domin daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa, yake tsatsagewa sai ruwa ya fito. Wa inna minha lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa, yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda yake gangarowa ya faɗo dan jin tsoron Allah, shi kansa dutsen saboda tsoron Allah. To a nan shine idza ila fir'auna innahu daga wa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. In shirya da kai zuwa ga Ubangiji ka sai ka ji wannan tsoron Allah bayan zuciyar da ta bushe. Fa arahu al-ayata al-kubra, sai ya nuna masa wannan ayar mafi girma. Ya'ani fa azhara lahu Musa ma hadhihi ad-da'wati al-haqq hujjatun qawiyya wa dalilan wadihan ala sidqi ma ja'ahu bihi min indillah. Aka ce sai Annabi Musa ya nuna masa bayan wannan da'awa da ya masa, ya kawo masa da'awa wacce take ta gaskiya da kuma hujja wacce take mai ƙarfi da dalili wanda yake a fili akan gaskiyar abin da ya zo da shi daga wajen Allah.
Shine fa'arahum ayatal kubra, sai ya nuna masa wannan ayar mafi girma. Fakan zaba, sai ya karyata shi Fir'aun, duk da haka ya karyata saƙon Allah. Wa'asa, ya saba, ai fakan zaba bil haqqi wa khalafa ma amarahu bihi min ta'a. Sai aka ce sai ya karyata gaskiya kuma ya saba abin da ya umarce shi da shi na wannan biyayya ga Allah. Wa hasalahu annahu kafara bi kalbihi, falam yanfa'a, falam yaqal Musa bi butlanihi wala bi zahirihi. Sai aka ce to ya kafirce da zuciyarsa, ya kafirce wa Annabi Musa da wannan batinin nasa da kuma zahirin nasa, a fili da kuma a bayyane. Bi an ma ja'a bihi haqqun lazimun minhu annahu mu'minun bihi, li'anna al-ma'rifata ala li'anna al-ma'rifata ilmu al-qalbi wal iman amilahu wa huwa al-inqiyadu bil haqqi wal qulubi lahu. Domin shi Fir'aun bai yi imani da Annabi Musa ya zo masa da wannan saƙon, sai ya garyata, ya ce ina ba zai imani. Sun ma'adabara, sannan sai ya juya da baya, yas'a, yana tafiya yana gaggawa ya tafiyarsa, fi muqabalatil haqqi bil batili wa huwa jam'uhu as-saharatu liqabilu ma ja'a bihi Musa alayhi salam min al-mu'jizati al-bahirat. Saboda haka sai juya da baya ya tafi da sauri, ya je ya tattara wannan asahara din, wannan masu masihirta din, ya ce ku taho ku zo ku gama da Annabi Musa, a zo a buga da shi, wannan ƙararren da ya zo da su a zo a kure shi a yau, wa an yi sharar nasu duha. Saboda haka aka zo ya tattara wannan masihirta domin su yi muƙabala da Annabi Musa akan mu'jizozi wanda suke masu girma da ya zo da shi. Fa hashara, sai ya gayya, shi Fir'auna ya tara mutane, fanada, sai ya kira fi qaumi kenan, ya kira cikin mutanensa. Fa qala, sai ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka a cikin allolin ma in akwai wasu, to ni ne mafi ɗaukakar su. Saboda haka aka gama wannan, bayan Musa alaihi salam ya jefa wannan sandar tasa, duk ta haɗiye wannan sauran abubuwan sihirin masu sihirin. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Saboda haka sai wannan asahara suka faɗi gaba ɗaya suka yi sujjada a fadar Fir'auna, suka ce qalu amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu baki ɗaya, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Harun. Fir'auna ya ce qala amantu lahu qabla an azana lakum, shin yanzu ku imani da shi tun kan muku izini, ma'ana kafin muku izini? To la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaba wa abqa. Yace to za ku gane farko, sai na ɗau mataki a kan, sai na kama ku, an yanke hannunku na dama an bar na hagu, an yanke kafar dama an bar hagu. Law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, zan yanke hannayenku da kafafuwanku da sabawa, a yanke wannan a bar wannan, a yanke wancan a bar wancan. Summa la usallibannakum ajma'in. Sannan kuma bayan ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, sannan zan dikke ku, za a bankare ku a cikin kututturan itacen dabino, kai kamar yadda ake cross haka a bankare, haka zai muku ya soke ku ajma'ina baki da. Qalu lan nusiraka ala ma ja'ana min al-haqqi wallazi fatarana faqad ma anta qad. Suka ce ka je ka zartar da duk abin da zaka zartar, inna amanna bi rabbina. Suka saboda haka suka ce sun imani da ubangijinsu. Bayan an gama duk wannan abubuwa, fa akazahu Allah, sai Allah ya kama shi, shi Fir'auna, nakala al-akhirati al-ula, ma'ana nakala al-akhirati wal ula, kamu ma'ana hukuma wacce take ta maganar ƙarshen nan da ya faɗa da kuma maganar farko. Saboda haka shine fa akazahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Inna fi zalika, hakika a cikin haka, la ibratan liman yakhsha, izina ce ga wanda yake yana jin tsoron Allah. Shi yasa wata aya Allah yake cewa wa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Muka sanya su mutane ne, jagorori ne da suke kira zuwa ga wuta, A ranar kiyama kuma ba za a taimake su ba. Wata aya Allah yake cewa a to shine dai bayan an ce ba aka zalla wa qala al-akhiratu wal ula wa yawmal qiyamati bisa rifil muqarrafil mardud wa yawmal qiyamati bisa rifil marfut a wata aya. Saboda haka sai aka ce inna fi zalika, hakika a cikin haka, la ibratan, akwai izina, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah, ai liman yatta'iz wa liman yatta'iz, ga wanda yake wa'azantuwa. Duk wannan kisar da aka baka akwai ibra, akwai izina, akwai aya, akwai darasi da za ka ɗauka ka gyara halayen. Duk da gawar da kake ji da ita ba za ka kai Fir'auna ba, kuma Allah ya gama da shi, ya zama labari, sai labarin sa ake bayarwa mara daɗi a cikin Alƙur'ani. Za ka ji an ce kaza, Fir'auna an kama shi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi dagawa, ya ce kaza, yayi kaza, daga ƙarshe fa aka zabu Allah ta'ala al-akhirati wal ula, shine sakamakon abun nan. Bai samu rahota ba, yayi asarar duniya da lahira, saboda Allah ya kama shi, ya azabtar da shi, ya halakar da shi, kuma yana cikin azabar Allah har abada. Haka zai ci gaba da cikin wannan azabar. Saboda haka wani mai ɗagawa ko mai mulki ko mai kuɗi ko mai nene, ga Fir'auna da Haruna da Karuna, dukkanin su an yi an gama da su, ba za ka kai su ba duk abin da za ka. Kuma Allah ya gama da su ba tare da sun gajiyar da Allah ko sun gagara Allah ba. Wanda yake gagara Allah ko ya fita daga cikin ikon Allah. A wannan shine za mu dakata a daidai wannan aya ta 33, sai kuma tunatarwa kafin mu rufe karatu. Dama mun ce yau za mu rufe karatu insha Allah, sai Allah kuma ya kai mu shekara mai zuwa da rai da lafiya, wata shekara kuma Allah ya kai mu. A tunatarwa da zan yi shine a taƙaice, a goma ƙarshe da za a shiga gobe ko jibi, za ku ga an shiga wannan goma. Goma ce mai albarka wacce take mai tsada, mafi tsada daga cikin kwanakin Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shadda mizara, yana daure ta zuciyarsa, yana daure kwarjallansa, yana zage dantse idan wannan goman ƙarshen ta shiga. Ahayan laila wa aiqaza ahla, yana baya darare, yana tada iyalansa a fito gaba ɗaya domin a ribaci wannan Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr wanda ya fi watanni 1000 alkhairi. Kuma abin isna a nan, ko kuma abin da ya kamata mu lura da shi shine ta iya yiwuwa shine azumin mu na ƙarshe. Da haka idan ba mu ribaci wannan alkhairan ba, mun yi asara. Shikenan in ya wuce wannan azumin har abada ya wuce fa, sai dai wani ba irinsa ba ne, wani daban sai zo. Allah ya kai ka kenan da mai yawan rai. To da haka mu ribaci kwanakin da suka rage mana yan kaɗan, saboda ya fara mana ban kwana. Mu yawata alkhairi, mu ninninka ibadunmu da muka yi a goman farko da ta tsakiya da suka wuce. Ibadun da za mu yi su na wannan goman farko da tsakiya mu ninninka, domin goma ce mai alkhairi mai albarka. Ta iya yiwa idan ka kai wata shekarar da rayuwa ba lallai ka samu damar yin ibada ba, ko dai wasu ciwo ko kuma rashin lafiya, ga ka da ranka amma bayan da za ka kuma ka bauta wa Allah. Daga cikin ibada da ake a wannan goma ƙarshe ana yin qiyamul layl, shine tahajjud, a fita a raya dararen gaba ɗaya. Duk da an ce ana neman Lailatul Qadr a kwanakin da suke na mara, to amma Allah yana yin abin da ya so, kuma ba zai iya kasancewa an canja. Idan an sa a wannan shekara 21, to za a iya sa 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9, duk zai iya kasancewa, ko kuma a wata kwanaki ɗaya daga cikin kwanakin ma. To dan haka muhalli shahid, abin da yake mafi alkhairi, a raya dararen gaba ɗaya, sai a samu alkhairi insha Allah. Mun dai ka raya dararen gaba ɗaya za ka dace a cikin wannan goma za a samu Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Shi yafi darare ko kuma watanni 4 alkhairi, shekara 84, ibada shekara 84 da wani abu za ka samu a rana ɗaya, a dare ɗaya. To da haka mu dage mu daure duk tsawon wannan tahajjud ɗin, a daure a fito a ribaci wannan alkhairi, mu yi addu'o'i ga kanmu da iyalanmu da matanmu da ƙasarmu da shugabanninmu, kowa masa a cikin addu'a. Mu yi wa ƙasarmu addu'a da halin da muka tsinci kanmu ciki na kuncin rayuwa Da tsadar rayuwa da musiba da talauci da tsadar abubuwa, kayan masarufi da kuma kuncin rayuwa da ake ciki, dole mu fito mu addu'a, mu yi alqunut, mu roƙi Allah, mu daga hannu mu roƙi Allah kuɗin sarki ya yafe mana, sannan kuma ya yaye mana wannan hali da muke ciki. Daga cikin addu'ar da ake musamman daren da ake sa ran daren Lailatul Qadr ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Aisha bayan ta ce, ya ma'aikin Allah, idan aka waye gari ko kuma aka na kai lokacin da nake sa ran shine daren Lailatul Qadr, wacce addu'a ya kamata in yawaita yi? Sai ya ce ki yawaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. A yawaita. In aka ce Lailatul Qadr, wannan daren yana shiga ne ana yin magariba, daren ya shiga har zuwa asuba. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun har zuwa alfijir. Garin zai zanto akwai alama ta aminci da alkhairi. Saboda haka sannan kuma a cikin alkhairin wannan kwanaki, musamman ka riski daren Lailatul Qadr, duk addu'a da kai insha Allah karɓar ya ce ta tafi. Kana ɗaga hannu, lokaci ne na amsa addu'a. Mu yawaita addu'a, mu ɗaga hannu, mu yi a cikin sujjada mu. Kowace sujjada ya halatta yi addu'a, ko ta farko ko ta tsakiya ko ta ƙarshe ko sujjada ta mu gaba ɗaya. Mu roƙi Allah buƙatun mu, kowa yana da buƙata. Ka sa kanka da ɗan uwanka da iyayenka da duk wanda suka mutu a musu addu'a, Allah ya ji gansu, Allah ya musu rahama. Mu ma ta fita Allah ya sa mu da imani da kyau da imani. Saboda haka mu ribaci wannan alkhairi da kuma kwanakin da suke ci na daren Lailatul Qadr. Sannan abin da ya kamata mu ƙara tunatarwa a kanmu shine, ko mu tunatar da kanmu shine, lokacin da za a fita daga azumi, dab da lokacin da za a shiga sallah, ƴan uwanmu wanda muke rayuwa da su, musamman masu ƙaramin ƙarfi, yana da kyau mu taimaka musu kamar yadda muke yawan faɗakarwa irin wannan lokaci. Ana ba da sadaqatul fitr, zakar da kai, ana iya gobe sallah ko jibi sallah ko ranar sallah da safe da sassafe kafin a tafi idi, ya halatta, saboda ne a sa wa talakawa farin ciki, a yayin musu damuwar da take tare da su. Ba su da abincin ranar, to amma aka kai musu, su ma za su san cewa wannan sallah ce, sai Allah ya sa ma'ana sai su samu farin ciki da walwala. To bai kare ba, yana da kyau kayan da muke da su, kana da halin da za ka sai sababbin kaya, ya duka da shadda ɗinkakku, ko a'a ka sa a je a auna yaran a ɗinka musu, ko kuma a'a kayanka da suke wanda ba su sha wahala ba, wani in ka ba shi shi sabo ne a wajensa, zai sa ran sallah ya fito ya farin ciki. To mu je mu bincika maƙotanmu wanda muke tare da su da ƴan uwanmu wanda muke rayuwa da su, mun san suna cikin buƙata. Kowa ya san waye maƙocinsa mabuƙaci, ya san wanda yake tare da shi wanda yake da buƙatar taimako, ya taimaka masa, ya sa masa farin ciki na wannan ranar sallah da Allah zai kai mu insha Allah. Domin manzo Allah yake cewa man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira. Idan ka ɗauki tufafi ka ba wani lokacin da yake buƙata, to Allah zai suturta ka, zai rufa maka asiri, zai taimake ka ranar mai yawma tular sarai, ranar da za a yayi, za a tona asirai, to kai Allah sai ya rufa ma asiri, saboda ka rufa wa wani asiri, ka yi wa wani sutura a duniya, sai a ce to kai an rufa maka asiri, abin da kai a duniya kaza da kaza da kaza an rufe shi, ba wanda zai sani. A duniyar dama Allah ya rufa ma asiri, to a yau ma shikenan sai ni da kai kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai rufa ma asiri. Mu taimaka ƴan uwanmu wajen ba su abincin. Sannan kuma shawara da nake bayarwa wajen abincin, duk da bai zo a cikin sunna ɗin ba, to amma kuma ai har da zawa ihsani lil insan, kyautatawa tana da daɗi, sa aka yi a ba da abinci ko to abinci ai baya kasancewa abinci sai da mahaɗi. Idan ka fara tsabar shinkafa, to a ɗora kuɗin cefane a kai wanda za a sai mai da magi da itace da kayan haɗi da za a haɗa abincin. Wani in ka bashi tsaba bai da abin da zai haɗa abincin. To idan muka ɗora wannan, ina ga ba laifi ba ne mu ɗora musu abin da za su cefane, su samu abin da a ranar an samu abinci komai na haɗi. In za ka haɗa da man, to ka haɗa musu da magi da gishiri ko kuɗin da za a sai wannan, a waye gari sun samu abin da za su ci. Wannan shi ne yana da kyau shi ma mu lura da wannan, Domin ɗan uwanmu mu sa musu farin ciki. Sannan kuma yana daga cikin darasi da za mu ɗauka a cikin wannan azumi mai albarka wanda muka gabatar na tsawon kwana 19 har zuwa dai wanda za mu kai na ƙarshe, domin kamar wani kwas ka shiga, yana da kyau ka ɗi ma'ana ka koyi wasu ɗabi'u wanda kafin ka shiga azumi ba ka koye su ba. Domin an ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka gabace ku dan ku samu tsoron Allah. Tsoron Allah shine wasu abubuwa miyagun ɗabi'u da kake kafin azumi da laifi da saba wa Allah da kake, duk kayi ƙoƙari ka kame a cikin azumi. Alal akal ko menene, wancan shekara da yake cewa wanda yake mai shaye-shaye, mai shan kayan maye, duk abinsa in dai akwai ragowar tsoron Allah tare da su, ai masu shaye-shaye ba wai ba su da imani ba, suna da imani, musulmai ne. Za ka ga masu azumin cikinsu suna kamewa alal akal daga asuba har zuwa magariba ba su wannan shaye-shaye ba. Kaga ashe zuciya za a iya control ɗinta kenan, za a iya tankwasa ta a hana ta abin da take so mara kyau. Inna nafsa lamma al'amaratu bisu illa ma rahima rabbi. To kaga ashe wannan tankwaratan da kai kwana 20 ko 30 baka shaye-shaye tsakanin magariba zuwa tsakanin asuba zuwa magariba, za ka iya ragewa. Kana yi sau 10 a rana, rage ya koma 5. Wata rana za ka ji ai ka sake ragewa ya koma sau 3 a rana, wata ran ka rage ya koma sau 2 a rana, wata ran ka ce kai na daina ma gaba. To haka ake bin abu daki daki, ba za a ce lokaci ɗaya ka daina da wahala, sai wanda Allah ya ji kansa. Domin giya kanta a lokacin sahabbai ta saba sa aka daina shan giya ba kai tsaye, saboda Laraba sun saba da ita. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Suna tambayar ka akan giya da caca, aka ce wa qul fihi ma ithmun kabirun, a cikin sa akwai sabo, wa manafi'u lin nas, da kuma dan amfani ga mutane. Sai aka ce wa ismuhu ma akbar min nafi. To amma kuma wannan saƙon nasu, zunubin nasu shi ya fi girma fiye da amfanin nasu. To sai aka bari a iyana can. Kuma sai aka ce ita kanmu ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah kuna masu maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Kaga sai aka ce za ka iya sha bayan sallah asuba kafin azhar ta sake ka, ka dawo normal hayyacinka, sai ka je kai sallah azhar. Za ka iya sha bayan azhar kafin la'asar ta sake ka, kaga an fara ragewa, an fara ragewa. Da ƙarshe sai aka ce kai innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salati hal antum muntahun. Aka ce shin ba za ku daina ba? Za ku daina shan giya ko za ku daina ba? Suka ce in ta haina, in ta haina, in ta sahabbai suka ce mun daina, mun daina, mun daina, daga yau mun daina har abada. Aka fito da kwalabe da tukwane na wannan giya, aka faffasa su, aka yi hulun su, da aka zubar da su. Masu yi da Allah ne, masu yi da umarnin Allah, abinda Allah ce su yi kenan. Kaga shi in ka so barin abu za ka bar shi, tunda haka iya control ɗin zuciyarka wannan kwanaki. To a bayan azumi kada mu saki mu fita ba mu ɗauki wani darasi a wannan azumin ba wanda za mu yi riko da shi mu gyara wani kuskure da muke kafin shiga azumi. Yana da kyau mu riƙe wannan domin me mu gyara rayuwarmu, sai mu ɗora kuma abu na gaba. Ina kuskure 10, na samu nasarar barin guda uku a wannan azumin, kaga an samu rage. In Allah ya kai wata shekara wala Allah sai in sake rage uku, kaga an samu rage. Haka haka ana gyara zukata da ayyuka da gaba ɗaya. Wannan shine nasiha da za mu yi wannan ɓangare. Sannan kuma daga ƙarshe yana da kyau a fita sallar idi idan Allah ya kai maza da mata, yara da ƙanana, da kuma al'ummar musulmai baki ɗaya, tun daga ɓangaren matanmu da yaranmu maza da mata da tsofaffi duk a fita, hatta masu haila manzo Allah a zamanin sa suna fita sallar idi, sai dai su zauna a baya ba za su sallah ba tunda ba su da tsarki, domin su halarci alkhairin wannan rana da addu'ar musulmai. Za a yi addu'a wa kai da ƙasa da kuma dukkanin al'umma, da haka su ma za su je su yi amin, su yi addu'a. Saboda haka daga kuma takun alkhairi aka ce duk takun da za ka yi idan ka fito wannan hanyar ka saba hanya an za ka dawo domin ka samu shaidu da yawa.
Wani dutse, wata bishiya za ta ba da shaida a kanka ranar kiyama: wani dan wani ya ci sallar idi ta ɓangare kaza, na gan shi zai da ya dawo ma na gan shi. Bi kasarati shuhada, dan yau ita masu shaida wannan rana. To sai mu yi wannan, sannan kuma mu kiyaye sabawa Allah madaukakin sarki a wannan rana. Dan an ce idi, wannan ba yana nuna cewa an ɗauki alƙalami a wannan rana ba. Rana ce kamar kowace rana. Akwai raƙiba a titi yana nan yana rubuta alhaki da alkhairi. In ka yi alkhairi a ranar za ka gani, in ka yi sharri za ka gani. To saboda haka ba wani abu da za a ce an ɗaga maka kafa ka yi sako a ranar sallar idi, wannan ranar idi da kuma kwanakin idi din. In kai duk kamar ka saba Allah ne a sauran kwanaki. Na daga abin da yake matasa da suke askin banza, a ban gashi ko a zanto gashi an bar shi zunzun gefe, an kwaikwaye an bar shi a tsakiyar ka, wannan haramun ne. Manzo Allah ya hana wannan. Haka alkaza kenan. A kiyaye, iyaye su tsawatar wa ƴaƴansu. In yaro ya wannan, a je a kore shi, a je a ce lallai tabbas dole dole ya je ya gyara kansa, ko kuma kai ya shigo wannan gida, a ce je a aske kansa ko ya daidaita kansa. Amma wannan askin banza da kwaikwayo wani gefe ko wani sashi na gashi, a hana wannan. Da kuma mai wannan rana kan da sauransu dai ba shi da kyau, bai kamata a yi ba. A rana kai da sauransu, ka ba halitta da Allah ya maka shi ya fa alkhairi. A gyara kai, a wanke, a sa omo da sabulu, wai wannan ba a sa mai, wannan ba laifi ba ne. Sannan shiga ita ma ta mutunci yana da kyau a yi mazanmu da matanmu, yara matasa da sauransu. In za a fita idi a lulluɓe jiki, a lulluɓe komai da komai, ka a yi tabarruji shiga banza za a shiga cikin al'umma maharramai da sauransu, wannan haramun ne. In an dawo gida sai a cire wannan, za a iya kwalliya a gida. Amma an za a fita sallar idi haramun ne a ado, a fito da a bayyana wannan adon ga al'umma kowa ya gani, da wanda ya halatta ya gani da wanda bai halatta ba, wannan haramun ne. Yana da kyau mu kiyaye wannan, shi ma abu ne wanda yake yana da kyau. Na ƙarshe akwai azumi da ake gabatarwa na sita Shawwal a bayan Ramadan, azumi guda shida da ake gabatarwa bayan wannan azumi na Ramadan. Wanda Allah yake to ana sa rai ana za a rubuta maka azumin shekara guda in kayi shi. Mutane suna raki cewa wannan azumi ya yi wahala. Ko wanda ya zo jiya magashiya ya same ni kamar zai ba azumi ya doke shi, yana neman fatawa ya bashi zai sha azumi saboda ya sha wahala azumi, bai yi sahur ba, ya yi gwagwarmaya rana kamar yau, ya fita ya je kasuwa, ya shiga rana, ya shiga rana. To da aka sha ruwa sai ya zo ya sha ruwa ya ci abinci, da ya kwanta bai farka ba sai jiya ana ya kama. To kaga ga wahala jiya, ga kuma yau bai yi sahur ba. Ya zo ya ce tun ƙarfe 9 na safiya yake jin kishirwa kamar zai fara. Shin ya zai, menene mafita? Sai na ba shawara na ce to kai ne bari insana ala nafsi basira, kai za ka duba ka za ka iya kaiwa ko ba za ka iya kaiwa ba. In za ka halaka ko za ka illatu in kai wannan azumin, a ce in ka yi shi za ka zo ka yi jiya wata guda misali, sai ka sha. Larura ce, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Daga baya sai ka je ka rama. To wannan azumi lallai mutane da yawa suna shan wahalar sa, suna maganar sa. To mu daure duk wahalar da aka sha mu ƙara saladan mu. Mu yi kwana shidan nan na bayan Ramadan sai ce kai ba zan ba, na farillan ma da in ba dole ba ba zan ba. Wani yake cewa ba dan azumin nan da wajibi ne, da ya shiga ban daki ya ga wannan aboti, ya ce ai da ba dan tsoron Allah ba sai ya kandame shi ya sha. Kun gane ko? Ya ce tun da ya ga kowa ba kowa a cikin ban daki, in ba dan tsoron Allah ba sai ya sha ruwa ne ya fito ya je yana azumin sa. To kaga dole mu daure ko? Mu daure mi azumin sita Shawwal, ko dai a haɗe ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko kuma ka rarraba, in kai ɗaya ka huta, ko in kai biyu ka huta, bayan wasu kwanakin ka sake, ba sai ka haɗe ba, za ka iya rarrabawa. Ana so dai ka yi shi a cikin wannan kwanaki a shida domin ka samu azumin shekara guda, ladan azumin shekara guda. Kan mu kasa a gwiwa, mu daure, dama so ɗaya take zuwa, in ta wuce ba lalle ta sake zuwa ba. Za mu takaita, a za mu addu'a. Abinda muka karanta a wannan tsawon kwanaki da muka yi na tafsiri, Allah ka sa mu karanta daidai, Allah ka ba mu lada a abinda muka karanta na daidai baki ɗayan mu, na kuskure kuma Allah ka yafe mana ko tuntuɓen harshe. Sannan kuma ibadunmu da azuminmu da addu'o'inmu na cikin wannan wata, Allah ka karɓa mana, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda Za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka, mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Mamatanmu wanda suka mutu kafin azumi da kuma wanda suka mutu cikin azumi da wanda ma suka mutu da daɗewa har zuwa yau da kuma nan gaba, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa aljanna makomansu, Allah ka sa aljanna makomansu, Allah ka yi musu rahama. Mu ma mutuwa in ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma ka sa ƙarshen makoman ya zanto aljanna baki ɗaya. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da fitintunin zamani wanda muka sani da wanda muka sani ba, manya da ƙanana, na zahiri da batini, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsallakar da mu. Sannan kuma duk wanda suka ba mu gudunmawa gabatar da wannan tafsiri, kama da daga kan wanda suke haɗa abubuwa, tun daga haɗa kayan da za a yi tafsirin da ɗauko da shirya komai na abubuwa na tafsiri, da wanda aka samu gudunmawa ake kunna wuta da sauransu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa musu a mizani na hasana na ayyukansu na alkhairi. Masu ɗauka bidiyo da mai jan baki, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya taimake su, sannan kuma Allah ya ƙarfafa musu gwiwa. Masu zuwa karatu wanda muke zama da su muna tafsiri, da wanda suke zuwa kullum, da wanda suke jin mu daga gidaje, da wanda suke bibiyar mu a social media, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Sannan dukkanin wanda suke bibiyar mu ta kowane ɓangare, muna musu addu'a su ma Allah ka ba su lada, Allah ka sa su a cikin lada, ka saka musu da alkhairi. Ba za mu manta ba da dukkanin kwamiti na wannan masallaci, su ma muna musu addu'a ta alkhairi, tun daga ciyaman na wannan, akwai ciyaman ɗinmu na farko bai da lafiya waccan shekarar, yanzu da shi muka yi wannan rufe karatu a nan, aka ɗau bidiyo da shi aka yi hotuna. Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka yaye masa, Allah ka kawo ƙarshen wannan larura tasa, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka sauƙaƙa masa abubuwan da yana alkhairi a baya, Allah ka sa masa a mizanin sa, ka ci gaba da bashi lada a cikin kyawawan ayyukan, ka sa masa lada, ya gabatar da abubuwa na alkhairi, Allah ka ci gaba da bashi wannan lada, ko da baya zuwa to za a ci gaba da bashi ladansa, saboda ya assasa abubuwa. Da kuma na yanzu shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, gudunmuwa da suke bayarwa da shawarwari, duk abubuwa suna tafiya komai cikin tsari. Wannan masallaci Allah ka yi masa albarka, Allah ka ƙara ɗaukaka shi, wani a musiba da shari Allah ka kare mu baki ɗaya, duk wani alkhairi Allah ka ƙara ƙaro mana shi a cikin wannan unguwa tamu da wannan masallaci namu da al'umman baki ɗaya. Allah ka sa mu dace. Zan so akwai Malam Musa da ya zo minti 2 zuwa 3 ya kawo ziyarar rufe wannan karatu, sai ya zo ya tufa mana bakin al'amana a albarkacin bakinsa domin kuma mu rufe wannan karatu insha Allah. Bismillah.
Allah ba lada, Allah ba lada, Allah ba lada.
Minti 3. Wani an tsawaita mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka muna masu mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa ma cikin wannan masallaci mai tarin albarka a cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a layin Honorable daidai na faɗa daidai ko? A kamar yadda malam ya umarce ni cewa in zo in tofa albarkacin bakina A taƙaice dai malam ai ya gama bayanai na komai da komai, ya yi bayanai a taƙaice wanda bai wuce in yi wa malam fatan alkhairi ba da su kuma mahalatta a ainihin wannan karatu mai tarin albarka. Duba da 5 ake tashi kuma yanzu 5 ma da minti 12. So kaga duk bayanin da za a yi in aka ce za a shiga wani maudu'in ne a tsakani da Allah za a ja lokaci, an fahimta. So abin da zan faɗa bai wuce in wa malam addu'a ba kamar yadda na faɗa a baya. Abinda malam ya gabatar na kusakurai, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare masa zunubansa da mu da shi baki ɗaya. A wanda kuma ya na daidai, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan da mu da shi baki ɗaya. A malam ya yi magana, a na ji ya saki fatawa ta wani sai ya ban dariya abu. To da dai ni ya zo da ca zan masa malam, in ka sha azumin nan to ba dai zan ƙarasa ba, amma dai zan gaya ma bayan an tashi. A abinda malam ya faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda ya kuskure Allah ya fi mana da mu da shi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zan samu ko da wakili guda ɗaya a cikin mahalarta wanda suke zuwa tafsiri, Malam Abubakar. Bismillah.
Dukkanin yabo da godiya da wuka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiye halitta cikin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen sa sahabbansa da mu'minai masu biyar zuwa da ke amfani. Alhamdulillah, alhamdulillah, malam muna godiya da irin wannan gudunmawa da ta zaburar da matasa wajen wannan karatu na mai albarka. Babu abin da za mu ci sai maka fatan alheri, mu sa ta a cikin addu'o'in Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe ka. Duba da malam ɗinku a cikin al'umma, to gaskiya alherin ba zai misaltu ba. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Irin su Malam Musa sun jajirce wajen jawa matasan mu hankali, wato matasan mu na zaki, alhamdulillah rabbil alamin, su ma suna ƙoƙari. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mana cikin bayin da za a yanta a wani wata mai alfarma, Allah ya sa mana cikin bayin wanda za a yi musu gafara a cikin wani wata mai alfarma, Allah ya sa mana cikin bayin za mu tsayu da bibiyar abin da malaman suke faɗa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Dukkanin samari da suke wani masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da su, ya ɗora mu akan daidai, ya taimake mu, ya gafarta wa iyayen mu suka rasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe ku. Allah ya sa wannan karatu ya ɗauke na har iya wannan kiyamati. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, jazakumullahu khair. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wacce muka kammala wannan tafsiri mai albarka na Alƙur'ani wanda muka fara 5 ga watan Ramadan har zuwa yau 19 ga watan Ramadan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kusan surori guda 13 ko 14 mun tsaya a ta 14, kaga wannan abin alkhairi ne. Muna roƙon Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta na gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Duk wani alkhairi da yake ciki Allah ka haɗa mu da shi. Sannan wanda suke bibiyan mu a social media da sauran wajaje na wannan karatu mai albarka, muna muku fatan alkhairi, kuma a ci gaba da bibiyan mu a sauran karatuka da muke gabatarwa insha Allah. Muna godiya ƙwarai matuƙa, sannan kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wataala da ya ara mana wannan lokaci har muka kawo kammala wannan karatu mai albarka. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, da masu ɗaukar bidiyo Allah saka musu da alkhairi, da kuma mai jan baki da sauran dukkanin al'umma da suka ba da gudunmawa. Muna musu fatan alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa musu a mizani wanda yake mai kyau.
Kurakuransu Allah ka yafe musu, Allah ka yaye musu. Sannan kuma mu baki ɗaya gaba ɗayan mu Allah ka mara rahama, ka datar da mu, ka karɓi ibadunmu da sallolinmu da azuminmu da ibadunmu da addu'o'inmu na cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a wannan wata mai albarka. Sai kuma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa da rai da lafiya. Daga ƙarshe muke muku fatan alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
الحمد لله حمدا دائما وكفى، وشكرا على سيف الإكرام الذي وكفى. أحمده تعالى حمدا حمدا، وأشكره تعالى شكرا شكرا، وأذكره تعالى ذكرا ذكرا، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أذكى البرية سيدا وعبدا، صلى الله على آل الأطهار محمدا نجلا زندا، وذريته المباركين سناء ومجدا، وسلم إليه تسليما كثيرا. Kuma ina muku farawa da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 9 ga watan 4 da aka gama wannan tafsiri na Alƙur'ani girma da aka yi surori kamar 13 zuwa 14. Muna cikin na 13 wanda in Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah za a ɗaura daga inda aka tsaya. Malam mai tafsiri, muna mai fatan Allah ya taimake shi, ya albarkace shi, yaransa Allah ya albarkace su, su ma ya taimake su. Ina musu fatan alheri. ‘Yan uwa wanda suke sauraro, da wanda suke halartar karatu, da wanda suke a social media, su ma muna musu fatan alheri. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayi na wannan wata. Muna wa kowa fatan alkhairi. Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mubarak Jira Yan, cameraman a cikin wannan tasha ta Ansar da Ahlus Sunna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yau ne muka kawo ƙarshen tafsirin da Malam Mustapha yake gabatarwa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna godiya wanda suke bibiyan mu ta social media da kuma wanda suke zuwa suke saurara. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah Ubangiji wannan ibadun da muke gabatarwa, Allah Ubangiji ka karɓi ibadun. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka wa Malam Mustapha da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a mizani da Malam Ubada. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ƙwarai da gaske sun yi ƙoƙari matuƙa gudanar da wannan tafsiri da suke, kuma iya ƙoƙari mun yi, duk da yake akwai ƙalubale da yawa da muka fuskanta, shi ma wannan bai hana mun ci gaba da aiki ba. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين.